Ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sarkin malamai, Allah ya kama. Rima, Allah ya kama. Da sahalewar mai martaba Sarkin Hausa na Afirka, Ambassador Dr. Abdulkadir Ahmad Labaran Koguna, mai girma dan madamin Hausa na Afirka, dan majalisar sarki a masarautar Hausa na Afirka, sun sahale min da na yi muku kan kunne da gargaɗi bisa ga wannan naɗi da aka yi muku. Sarautunku sarautu ne masu asali da tarihi. A sarautar sarkin malamai an fara yin ta zamanin Sarkin Kano lokacin daga Mahmud Abdullahi a matsayin sarkin malamai. Da Allah ya gudanar da mulkinsa da mai martaba Sarkin Kano ya gudanar da koyarwa ta addinin Musulunci. Haka sarkin malamai, aikin Allah a matsayin daman shi kake yi, shi ka iya. Da muna jan hankalinka da za a yi aikin lalata ko rashin alkhairi a ciki, sanar da mutane su dawo ga Rabbul Izzati wa Jalal. Allah ya kama, Allah ya taya ka riƙo. Ya saka gaji mahaifin zago ka ne mun dacewarka da biyayyarka, iliminka da gogewarka. Ina jan hankalinka, tun da aka ce za a yi hani da mummunan aiki, muna so mu ganka a gaba. Allah ya kama, Allah ya riko da hannayen na madamin Hausa Afirka da bisa sarki sahale ya yadda ya amince ya naɗa ko wannan sarautar. Duk ƙanƙantar sarautar ka, kai za ka ɗaga darajar ta kuma kai za ka karya ta. Da zarar an ce yau ga sarkin malamai can filin gala, kaga ba ina zan gaishe shi. Sai aka ce a'a, wajen da ake yin caca shi ya je gurin, kaga bai girmama sarautar. Amma sai muka ga rima a wajen taron maulidi kan karatu, sarkin malamai daman wajen su, kaga daman an ɗora ya gurbin. Muna kira ga ku, ku sunanta wa kanku, mun hana ku yawo tsirara, kanka ba hula, wannan tsirara kake yawo. Mun hana ku yawo a tsaye domin T-shirt da jeans ka yi zanzaro ya wuce a ce yarima. In ya ku an girmama yarima. Na jan hankalin ku kiyayi wannan zama teburin mai shayi zuwa gidan kallon. Za a haɓaka harshen Hausa da al'adar Hausa ce na gaba gaba a gurin. Allah ya riko da hannun, Allah ya zama gatan mu. Lalacewar rayuwa, Allah ya ba mu nasu. Cikin suna sarauta, hakimi yana sanya alkyab koguwa, hakimin hakimi yana sanya abaya, wacce abaya tun daga kan sarki, limamin gari, zuwa kan mai unguwa, ba zai iya sanya abaya. A kira gare ku da ku duba suna da tsari na constitution ɗin masarautar Hausawa na Afirka, kuma ɗauki ayyukanta ku dinga amfani da su. Ne shugaban sarautar duk wanda ya zo cikin tafiya, idan aka gayyace ka taro, ina nan na ga sarkin dawaki ce a cire alkyabba, za su ce ya za a naɗo hakimai a ce a cire alkyabba. A sarauta kowace iri ce, a tsarinta a physically da tsarinta a idan sarki ya sanya alkyabba, duk isar hakimi, ko da waziri ne ko galadima ne, sai bi shi da alkyabba. Akwai kuma lokuta sarki zai sa alkyabba, hakimi zai sa alkyabba. Akwai gunda sarki zai tsaya alkyabba, hakimi ya tsaya gabansa da alkyabba, har ma ya yi masa magana da alkyabbar bai cire ta. Lokutan ba su da yawa. Hakimi yana iya bin sarki sallar Juma'a ko Idi da alkyabba. Idan sarki zai yi fita da sakaliya, ana iya bin sa da alkyabba. Misali kamar ƙarfe zuwa ƙarfe 10, rana na hudowa, alkyabba ta fi ƙarfin kafaɗarsa. Wannan ne a dokar ƙasar Hausa. Cikarka idan hakimin da ya naɗa ka yana gurin, bai kamata ka zo gabansa da alkyabba. Ka zo gabansa da alkyabba, ka yi masa rashin kunya. Kandiri nake ga duka za ku ga kandirai muka riƙe. Akwai lokutan da ke kandiri, ana riƙe kandiri yayin da za a shiga fada. Ragowar ruka mu riko kwagiraye. Kira gare ku ku duba da wannan, kuma ina jan hankalin ku da ku zama yan gayu na gaske. Basara kazami na wani mawaƙi da za a waƙar da madami ya ce wai maroƙa sun ka naɗa shi ko a ina yake, mun yadda namu ne, mu ma mu muka. Don haka lallai yi wa sarauta hidima yadda. Ina kira gare ku, ku zauna lafiya da masu unguwanninku, da babbanku, da limamanku, da al'ummar garin. Ko da kai wani rashin fahimta, zauna a gyara domin a ci gaba da mu'amala. Duk abu da kake yi wa darajar sarautar nan dai ba ya ɗaya ce. Idan ka zubar da itacen, ni na zubar da itacen, duk mun haɗu mun zubar da itace. Ya kama, Allah ya riko da hannayen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkanin yabo da godiya fata ga Ubangiji, salati da ɗaukaka su ƙara tabbata ga Sayyidina Rasulullah. Na ƙara gode wa Allah da mai komai ya yi nuna mana wannan rana. Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya alkhairi. Da abin da za mu faɗa, mai girma waziri ya faɗe shi. Wajen hankali, kamar yadda mai girma waziri ya faɗa, a zo a ganka a bakin titi a Teburin mai shayi. Kar a ganka a gidan caca, kar a ganka a gurin 'yan shaye-shaye. Wannan duk abu ne wanda idan ka yi, ka ci mutuncin sarauta duk wanda yake ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Nan Ɗan Madami ya jima, ƙarshe ka uban.
Senior Kansila irin Sarkin Hausawa da Usman Abubakar Saraki, Ɗan Madami Gayya, wanda ya gayyace mu wannan guri, da kuma ɗan uwana Barde, da dukkan al'ummar da suka da sallama a gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shugabanmu ya yi bayani mai tsawo da abin da ake so kenan a yi domin a ilmantar da mutane akan yadda za su yi harkokinsu na sarauta. Idan mutum bai san abu ba ya shige shi, lallai za a yi ta samun kurakurai a cikin lamarinsa. In a wani gun ne ya je yi, ya zama abin dariya. Buƙatar dai gaskiyar magana, masu riƙe da gabuka na masarauta su rinka kiyayewa domin gujewa dariyar wasu. Biyu shine waɗanda aka naɗa sarkin malamai Yarima, sai musu tan alkhairi. Allah ta'ala ya ka, Allah ya riƙa, Allah ya taya su riko don alfarmar sayyidina Rasulullah. Lallai wannan mukamai guda biyu a mai girma Ɗan Madami ya naɗa ƙananan mukamai ba ne a fada. Waɗanda duk suka rabauta da wannan, to ya kamata su cewa sun samu wani gurbi na jawo kansu martaba da kuma ita kanta masarauta. Haka muna kira a gare ku da ku tsaya tsaf, ku yi tunani, ku zauna akan yanayin sarauta, kuma da gujewa dukkan abin da zai kawo wani naƙasu cikin harkar. Allah ta'ala ya muku jagora, Allah ya riƙa. Ƙarshe ina yawa kowa fatan alkhairi, Allah ta'ala ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, mai girma na Madamin Hausawan Afirka, mai girma da dukkanin masu girma, musamman da suka zo daga nesa domin taya mu murna. Duk wa masu bayani duk sun riga sun gama bayanin su. Illa iyaka Allah subhanahu wataala ya sa waɗannan naɗaɗɗu da aka naɗa, musamman sarkin malamai Rima, Allah subhanahu wataala ya sa albarka, ta ɗauki dukkanin nasiyoyi da jan hankali da aka yi musu. Lokacin da girma waziri yake jan hankali, da hannun dama na ji wani malami yana cewa wannan masarauta, hakika duk abin da yake cikin masarautar, duba Alkur'ani da hadisi, kusan ƙara jaddadawa ake akan wannan masarauta a yi. Lallai wannan masarauta Ɗan Madamin Sarkin Hausawa masarauta ce da take koyar da tarbiyya addinin Musulunci. Saboda haka musamman wanda aka naɗa a sarkin malamai, kaga dama aikinsa duk wani malami da yake wannan ƙasa, Ɗan Madamin Sarkin Hausawa zai yi ƙoƙari ya haɗa kai da shi domin a yi aiki na ta'amuru bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, shine umarni kyakkyawa da hani da mummunan aiki. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Qur'ani: "Wattaqu minkum yad'una ila alkhairi ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Shine ma gaba ɗaya aikin wannan masarauta. Tarbiyya dama addinin Musulunci shi ya zo da tarbiyya ne, girmama, kamar yadda aka ce in babba yana waje kada ka sako kaza, akwai lokacin da za a yi kaza, akwai lokacin da za a yi kaza. Hakika wannan masarauta ba abin da za mu ce da ita idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata jagora. Kuma duk wani wanda ya zama an naɗa shi a cikin wannan masarauta wakili ne na al'umma, kuma wakili ne na addini. Daga lokacin da aka naɗa ka zuwa wani lokaci, a ce yau an yi wani biki na shekara, yau ga abubuwan da wannan rawani ya alfanar wa al'umma na alkhairi. Hakika wannan shine abubuwan da wannan masarauta za ta zo a ce yau an baka certificate na yabo, ka hana can an toshe ruwan kwata, ka haɗa makoci da makoci ba sa magana, ka buɗe islamiyya, ka kawo wasu abubuwa na ci gaba, an taimaka wa masallaci, an yi abubuwa, an ɗauko marayu, an kyautata musu, in ba za ka iya ba ka kai an yi musu. Wannan duk yana daga cikin aiki na alkhairi kuma sadakatul jariya. Allah subhanahu wataala ya sa yanda aka yi lafiya a gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kurakuran mu Allah ya gafarta mana.
Amin waziri.
Ya isa a saurara, za su yi hoto tukuna kafin za su tsaya su yi hoto.
Masu kallo da sauraro za su so su ji sunanki da ɗan takaitaccen tarihi.
Hajiya Umma Abdullahi, ina cikin tsarin Kwankwasiyya na wannan coci da ake ciki na
Na'am.
Ce Insha Allah. Sannan kuma ina cikin ƙungiyar Hannu da Yawa Maganin Kaza cikin wannan ƙungiya. Ina cikin ƙungiyoyi da makamai kuma da yawa cikin wannan mulki na Kwankwasiyya.
Me za ki gaya mana dangane da irin wannan naɗe-naɗe da aka gudana a wannan masarauta?
To a gaskiya wannan naɗe-naɗe da ake a wannan masarauta yana ba mu farin ciki sosai, kuma abu ne na ci gaba. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya taimaki wannan masarauta, Allah ya dafa mata, Allah ya ba ta abin da take nema. Su kuma waɗanda aka naɗa su, Allah Ubangiji ya dafa musu ya taimake su.
Irin gudunmawa ku kuke ba wannan masarauta?
Muna ba wa wannan masarauta gudunmawa sosai, ƙungiyoyi da kuma ta fannin dai masarautar.
Me fatan ki da su wa'annan wanda suka rabauta da wannan sarauta?
Fata na a gare su, Allah Ubangiji ya dafa musu, Allah ya taimake su, Allah shawarwarin da aka ba su a cikin wannan masarauta su ɗauka kuma su yi amfani da shi.
Me saƙon ki zuwa ga shi kansa ɗan madamin Hausawan Afirka?
Sakona gare shi, godiya ƙwarai da gaske, kuma ina mishi fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya dafa mishi, Allah ya taimake shi, Allah ya biya mishi bukatun shi na alkhairi.
Kallon mu za su so su ji sunanka da kuma matsayi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Kwamar Bashir Ɗanlami Ibrahim, president na wannan ƙungiyar direbobin private da gwamnati mai suna Hannu da Yawa.
Wane fatan alheri za ka mai girma ɗan madamin Hausawan Afirka?
Alhamdulillah, mai girma ɗan madamin Hausawan Afirka mutum ne wanda na san shi, abokina ne, amini na ne, mun yi sana'a ɗaya da shi. Ai mutum ne na mutane, kuma yadda ya faɗa a cikin ɗan jawabin da ya gamsar da al'umma, mutane sun ji daɗi. Muna masa fatan alkhairi, kuma kamar yadda aka yi naɗin nan muna mun taya su fatan alkhairi, kamar yadda yake jan hankalinsu a matsayinsa na uba kuma shugaba.
To wane jan hankali za ka
Ƙara jan hankali da su su riƙe gaskiya da riƙon amana kamar yadda mai girma madamin Hausawa Afirka ya faɗa.
Masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
Ni sunana Abubakar Abdulhayat. Na yi makaranta ta zamani, firamare, aji shida na tafi. Ina cikin sakandare ban kammala ba, sai yi sha'awa da gaskiya in tafi makaranta ta allo, ita ce makarantar Ɗan Kanzo. Wannan ke tarihi na na farko a ƙarƙashin malami na Zaura. Daga nan Malam Magaji muka yi yawo da shi, mu je nan mu dawo, mu tafi nan mu dawo. Allah ya kaddara muka je wajen wani malami ɗungurungum wanda da ni da Malam Magajin muna ƙarƙashin sa. Cikin kudurar Allah daga nan dai aka ɗora har abin da ya kawo yanzu. Mu dai muna kan hanyar karatun Alkur'ani ne da kuma ilimi, faqra'u ma tayassara. Sai ci gaba da yake ta samuwa cikin rayuwata, zan ce ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, dukan yabo ya tabbata ga shugaban Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na samu na'ibanci masallacin Juma'a wanda a yanzu muna kan wannan. Ina cikin wannan gaba sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan rana da muka zo ta ciki, ka neme ni da zo a yi mini wannan sarauta. A lokacin da aka zo aka same ni, ce a gaskiya kujera ta fi ƙarfi na, domin uzuri na ɗaya na da yawa. Ga ɗalibai muna tare da su, ga kuma shi kansa ainihin kan karatun yanzu ake yi. Sai na ce gaskiya ba zan iya ba, in na yi zan takura a wannan gaba. Duba da haka suka ce su dai ni suke sha'awa da in yi wannan tafiya. Suka nemi tun a lokacin in cike takarda, na ce a'a, ni ma ina da magabata, zan same su in musu shawara da malamai na kuma da nake tare da su, duka muna tare da su a wannan guri. Sai na ce sai na yi shawara. Na yi shawara a ranar duk na ɗan shawara da wasu, su kuma ban ma samu ganin su ba, sai suka kuma dawowa da certificate, lallai an ma cike mini tafiya, su suna sha'awa da ita ne gaskiya, domin sun yaba da haƙuri na da kuma yadda nake tare da al'umma, na zaune lafiya kuma kowa yana ganin mutuncin juna. Sannan suka ce kawai in yi haƙuri zo a yi wannan tafiya, alkhairi ce da izinin Allah. Kuma sai muka ga alkhairin ce, domin duk abin da za a ce qala Allahu Rasulullahi, muna ganin tafiya ce ingantacciya wacce babu sama da ita a rayuwa. To wannan yasa tafiyar muka karɓe ta hannu biyu, kuma za mu yi ta lillahi wa rasulihi.
Masu kallon mu za su so su ji wace irin gudunmawa ka ƙudura a zuciyarka za ka ba wa ita wannan masarauta domin gudanar da aikace-aikace yadda ya kamata a matsayinku na malamai.
Alhamdulillah, dama shi kuduri a zuciyar mu kusan har kullum kudurinmu ya zanto a tsaya akan qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To burin mu a ce duka kowa a ce ya zanto nagari, fatan mu al'ummar mu ta zama ta gari. Duk inda aka ce al'umma gaba ɗaya kenan, aka ce wani ya zama ba nagari ba, to kai ma ta shafe ka, al'ummar ka ce, musamman al'ummar ka ta Hausa, wanda za mu so a ce Hausa muna ta alfahari da irin tarbiyyar da muka samu tun ainihi. Hausawa an same su da tarbiyya, biyayya da na gaba. So a gaskiya za mu so a ce yaranmu sun taso da ɗabi'u masu kyau, kyawawa. Sannan kamar yadda a yanzu aka umarce mu da in mun ga wata barna A cikin tafiya za mu yi ƙoƙari mu ga mun iya iyawarmu. Wannan shi ne a taƙaice.
To, ga ka a cikin shirinmu Daga Masarautunmu na SDB Hausa TV Najeriya. Wane irin farin ciki kake ji a aka naɗa ka wannan sarauta?
Alhamdulillah, farin ciki na a gaskiya mara adadi. Farko ga Allah Subhanahu Wataala da ya kawo mu wannan ranar. Wani ga dubban al'umma da suke taya ni farin ciki da karɓar wannan abun. To, a gaskiyance ba abin da za mu ce wa al'umma gaskiya sai dai mu ce Allah ya sa albarka. Saboda farin ciki na gaskiya ni na sani, Allah ya gani. Farin ciki ba zan iya misalta farin ciki na a wannan ranar ba. Yan uwana sun taru, ga su nan muna tare da su, mata na gidaje duka sun zo, duk suna taya ni farin ciki. To ai in ga al'ummar ma a ce dan ni ta taru. To a gaskiya sai ni me zan ce wa Allah Subhanahu Wataala? Sai dai in ce sai dai godiya ga Allah Subhanahu Wataala. Al'umma daban-daban, wani ma wallahi ba ka gaya masa ba saboda yanayin abun ya zo a ƙurarre, amma sai gashi sun zo. To me za ka ce wa Allah Subhanahu Wataala? Sai dai ka godiya ga Allah Subhanahu Wataala kuma ka godiya al'umma. To a gaskiya al'umma ba abin da za mu ce da su sai dai Allah ya saka da alkhairi. Kuma wakilan wannan a ainihin gidan rediyo na Hausa TV, mu ne muku fatan alkhairi sosai, kuma muna godiya ƙwarai da gaske.
To, me saƙonka zuwa ga shi kan sarkin Hausawan Afirka na duniya da kuma shi ɗan madamin Hausawan Afirka?
To, a saƙona shi sarkin Hausawa na duniya gaba ɗaya, a gaskiya mu ne masa addu'a ta fatan alkhairi. Allah ya tsare shi, Allah ya tsare zuriyarsa, Allah ya sa ya gama lafiya. Mai girman madami, ba abin da za mu ce masa sai dai shi ma mai masa godiya da fatan Allah ya ƙara albarka cikin rayuwarsa, Allah ya albarkaci bayansa, Allah ya albarkaci bayansa. Magabata suka gabata, Allah ka yi musu gafara, ya yi musu rahama cikin ƙudurarsa da iradarsa.
Masha Allah. Da kuma matsayi.
Sunana Garba M. Ali. Ni mazaunin garin Rangaza da Magari ne. A wannan rana da Allah ya kawo muna farin ciki 100%. A wannan matsayi da Allah bai yayana, ni yaya ne a guna, Allah ya taya shi riƙo. Dukkan abin da zai fi ƙarfinsa Allah ka shiga lamarin. Kuma a matsayinsa na yayanmu, to akwai shawarwari da za mu iya bashi kuma mun san zai karɓa. Domin mu ma idon gari ne, mukan gewaya mu gano abubuwa da na kirki da na ba na kirki ba. To kadan muka ga wanda ba na daidai ba, za mu zo mu sanar masa domin a daƙile abu. Kuma shi wannan bawan Allah daman can tun ma kan ya samu wannan matsayi, to yana bakin ƙoƙarinsa wajen a ga abu mara kyau, a yi ƙoƙari a gyara. In aka ga mai kyau kuma a ƙara mutane ƙarfin gwiwar da su ci gaba da yin abun haka ne. To ina farin ciki da wannan rana 100%. Kowa da Allah ya kawo shi gun nan, na kusa da nesa, Allah ya mai da kowa gida lafiya. A nan zan ɗan takaita sakamakon ban iya magana sosai a cikin al'umma ba, wannan kuma na san duniya ce take kallo. A nan zan takaita, ne kowa fatan alkhairi.
Amin, masha Allah.
Mun gode, Allah ya kai ku gida lafiya.
Amin.